Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya a shirin namu na wannan safiya ta Juma'a, wanda a cikinsa za ku ji cewa shugaba Trump ya ce zai dakatar da duk wasu masu koma Amurka daga abin da ya kira ƙasashe masu tasowa dindindin, bayan ɗaya daga cikin sojojin gwamnatin tarayyar nan biyu da aka harba a Washington ta mutu. An ga wani bidiyo da ke nuna jami'an tsaron Isra'ila na harbe wasu Falasɗina biyu bayan sun ɗaga hannu sun miƙa wuya a yankin gaɓar yamma inda Isra'ila ta mamaye. A Najeriya, jam'iyyar hamayyar nan ta ADC ta zargi gwamnatin ƙasar ta APC da yankan baya ga fafutukar yaƙi da matsalar tsaro, inda take sulhu da 'yan bindiga da biyan su kuɗin fansa a asirce.
Zai wahala a ce tattauna da aka yi ba kuɗi aka ba su ba aka biya su. In ko kuɗi aka ba su, to kaga an ƙara musu ƙarfin tattalin arziki domin samu kuɗaɗen da su ƙara siyan makamai. Idan kuma yaƙarsa aka yi, to ya kamata a faɗi zuwa yanzu mutane nawa aka kashe.
Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun shiga wayarwa da al'ummar su kai don sanin muhimmancin kotu, ganin yadda mafi yawa jama'a ke wato al'ummar ƙasar ke tsoron zuwa kotu.
Yau idan an ce ma mutum kotu za ka tahi, duk hankalin ka tashi zai yi. Yau ko takardar aihuwa ka zo nema kotu, ko kuma nationality, ko wani takarda da ko ana tsammanin cewa an zo da an rihe ko da wata shari'a. A ke ba haka ba ne ba, ita kotu tana nan ne dan jama'a.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump na Amurka ya ce zai dakatar da duk wasu masu komawa ƙasar daga abin da ya kira ƙasashe masu tasowa dindindin. A wani dogon saƙo da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, ya ce zai soke duk abin da ya kira miliyoyin baƙin haure da Biden ya shigar ƙasar. Haka kuma ya ce zai dana bayar da wa duk wani tallafi na gwamnatin tarayya ga waɗanda ba 'yan Amurka ba ne, sannan zai soke takardun zama 'yan ƙasa na baƙin da suka tayar da zaune tsaye a cikin ƙasar. Trump ya bayyana hakan ne dai bayan da aka sanar da cewa ɗaya daga cikin sojojin gwamnatin tarayyar nan biyu da aka harba shekaran jiya Laraba a Washington ta rasu. Ɗan bindigan da ake zargi da harbin dai ɗan ƙasar Afghanistan ne. Wani hoton bidiyo ya bayyana inda aka ga jami'an tsaron Isra'ila sun harbe wasu Falasɗina biyu bayan da Falasɗina biyu suka ɗaga hannu suka miƙa wuya a Jenin da ke yankin gaɓar yamma inda Isra'ila ta mamaye.
In the video, two Palestinian men come out of a building with their hands up and are surrounded by.
Wakilin BBC ya ce a bidiyon an ga maza Falasɗina biyu na fitowa daga wani gini hannuwansu a sama, 'yan sandan iyaka na Isra'ila sun kewaye su. Sai aka ga sun koma ginin, daga nan sai kawai jami'an suka harbe su dab da dab. Rundunar soji da 'yan sandan Isra'ila sun ce mutanen 'yan ta'adda ne da ake neman su, amma ana gudanar da bincike kan lamarin. Hukumar Falasɗinu ta kira kisan laifin yaƙi. Isra'ila ta saki wani matashi ba Amurki asalin Falasɗinu ɗan shekara 10 da tsare wato da ta tsare tsawon wata 9. Muhammad Ibrahim na da shekara 15 ne lokacin da jami'an tsaron Isra'ila suka kama shi a wani farmaki da suka kai gidansu yaron a yankin gabar yamma da Isra'ila ta mamaye a watan Fabrairu. A lokacin ya je ziyara ne daga Florida. An zarge shi da jifan wasu Yahuda 'yan kama wuri zauna. 'Yan gidansu sun ce ya rame sosai a tsarewar da aka yi masa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka dai ta ce tana maraba da sakin nasa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Babban mai gabatar da ƙara na Mexico ya sauka daga mukamin bayan makonni ana ta kai ruwa rana tsakaninsa da gwamnati. An naɗa Alejandro Gertz Manero a wannan mukami ne a lokacin tsohuwar gwamnatin ƙasar. Dangantaka tsakaninsa da shugabar ƙasar ta yanzu Claudia Sheinbaum ta riƙa taɓarɓarewa har abin ya kai ga wannan mataki. Masu kan lamirin Mr. Gas na zarginsa da kumbiya-kumbiya ta neman ƙin gabatar da tuhumar cin hanci da rashawa da ake zargin an yi lokacin tsohuwar gwamnatin. Haka kuma ana zarginsa da amfani da matsayinsa wajen neman ramuwar gayya tsakaninsa da wasu, zarge-zargen da dukkaninsu ya yi watsi da su. Hamɓararren shugaban ƙasar Gini Bissau ya isa makwabciyar ƙasarsa Senegal bayan wata yarjejeniya da ƙungiyar ECOWAS ta jagoranta.
Senegal's foreign ministry said on Thursday evening that a military plane had landed.
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar harkokin wajen Senegal ta ce a ranar Alhamis da yamma wani jirgin sama na soji ya sauka a ƙasar da Mr. Embalo a ciki. A shekaran jiya Laraba ne dai sojoji suka tsige Umar Sissoco Embalo da sauran jami'ai daga mulki kwana ɗaya kafin bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Da dama na ganin Mr. Embalo ne zai yi nasara a zaɓen na ƙasar ta yammacin Afirka. A rantsar da shugaban rundunar sojin ƙasa ta ƙasar a matsayin shugaba na abin da sojojin ƙasar suka kira gwamnatin riƙon ƙwarya. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To sai kuma rahotannin da muke tafa da su, za mu fara da Amurka ne, inda shugaban Amurka wato Donald Trump, kamar yadda aka ji a labarai, ya sanar da cewa wato daga yanzu, wato a cikin wani sako da ya sanya, zai dakatar da dukkanin wasu masu komawa ƙasar daga abin da ya kira wato ƙasashe masu tasowa, bayan da ɗaya daga cikin sojojin nan biyu da aka kai wa hari a kusa da fadar White House ta rasu. Wannan al'amari dai ya sa shugaba Trump ɗin ya ce zai dakatar da dukkanin masu ƙaura daga abin da ya kira wato ƙasashen na duniya masu tasowa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Wannan dai shine labari mafi muni a ranar da ake bukukuwan Thanksgiving a Amurka. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron tarayya da aka harba da tsakar rana ta rasu sakamakon raunukan da ta samu. Mutumin da ake zargi da kai harin ɗan ƙasar Afghanistan ne wanda ya taɓa aiki tare da hukumar leƙen asiri ta CIA. Shugaba Trump ne ya sanar da mutuwarta a gidansa da ke Mar-a-Lago a Florida. Ya kuma nuna alhini a madadin al'ummar ƙasar waɗanda ya ce suna cikin wani yanayi na matuƙar kaduwa kan rasuwar Sarah Beckstrom mai shekara 20.
Sarah Beckstrom of West Virginia, highly respected, young.
Ya ce Sarah Beckstrom 'yar yankin West Virginia kuma matashiya mai matuƙar mutunci da ƙwarewa wadda ta yi fice a kowace hanya ta rasu. Shugaba Trump ya ce shi ma abokin aikin Sarah da aka harbe su tare, wato Andrew Wolfe mai shekara 24, yana cikin mummunan hali. Ya kuma ƙara da cewa mutumin da ya kai harin shi ma yana cikin wani mummunan yanayi. Tun farko mahaifin Sarah, Gary Beckstrom, ya faɗa wa jaridar New York Times cewa baya tsammanin 'yarsa za ta murmure sakamakon munanan raunukan da ta samu, kuma yana tare da ita yana riƙe da hannunta. Amurka dai ta ce za ta sake yin nazari a kan matsayi na zama a ƙasar na dindindin kan duk wani ɗan ƙasar Afghanistan da kuma wasu ƙasashen duniya 18 sakamakon harbin da aka yi wa jami'an tsaron tarayya. Ana dai ganin matakin zai shafi ƙasashe irin su Cuba da Haiti da Somalia da kuma Venezuela. Hukumar bincike ta FBI ta ce ta ƙaddamar da binciken ta'addanci na ƙasa da ƙasa.
Raliya Zubair kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda jam'iyyar hamayyar nan ta African Democratic Congress wato ADC a Najeriya ta zargi gwamnatin ƙasar ta jam'iyyar APC da abin da ta kira yankan baya ga fafutukar yaƙi da matsalar tsaro ta hanyar yin sulhu da 'yan bindiga a asirce da biyan su kuɗin fansa wajen karɓo mutanen da ake garkuwa da su. Abin da jam'iyyar ta ADC ke zargin yana mayar da hannun agogo baya wajen magance matsalar ta tsaro da kuma ƙara wa 'yan bindiga ƙarfin tattalin arziki. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoton.
Jam'iyyar hamayyar ta ADC ta fara ne da bayyana farin ciki game da samun nasarar karɓo ɗaliban nan na makarantar sakandaren 'yan mata ta garin Maga na jihar Kebbi da kuma karɓo mutanen da 'yan bindiga suka sace a jihar Kwara. Kamar yadda Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar, ya bayyana.
Na biyu kuma muna nuna alhininmu akan yadda matsalar tsaro ke ƙara addabuwa a Najeriya da kuma yadda gwamnati take tafiyar da wannan harka. Kamar akwai wasu abubuwa da gwamnatin take ɓoye 'yan Najeriya wanda ba ta so su sani akan matsalar tsaro. Abu na farko shine kamar waɗannan yaran da aka karɓo da waɗannan mutanen da aka karɓo nan Kebbi da kuma Funa Kwaran nan. Shin waɗannan mutanen karɓo su aka yi a wajen 'yan bindigar nan aka biya kuɗi, ko kuma a'a faɗa aka yi da waɗannan 'yan bindigar? Domin a cikin wasu bayanai da shugaban 'yan sanda ya fitar ya nuna cewa kamar waɗannan 'yan bindigar kawai su suka yi saranda suka sako waɗannan mutanen. Kuma bayanin da Bayo Onanuga ma ya fitar, mai magana da yawun shugaban ƙasa, yana nuna cewa kamar wa'annan mutanen saboda su wanda suke negotiating tsakani sun faɗa musu maganganu masu daɗi shine yasa suka sako wa'annan yara. To idan dai ku haka ne, wannan gwamnatin tana iya tattaunawa da 'yan bindiga domin ta samu hanya mafi sauƙi wadda za ta kwato wa'annan yaran maimakon murkushe su gaba ɗaya. To tabbas ƙasar nan tana cikin hatsari. Domin zai wahala a ce tattauna da aka yi ba kuɗi aka ba su ba aka biya su. In ko kuɗi aka ba su, to kaga an ƙara musu ƙarfin tattalin arziki domin su samu kuɗaɗen da su ƙara siyan makamai. Idan kuma yaƙarsa aka yi, to ya kamata a faɗi zuwa yanzu mutane nawa aka kashe ko a nuna mana bidiyon yadda abubuwan suka faru.
Dangane da hangen da ake yi cewa matsalar tsaron Najeriya dai tana nema ta zama wani kulli gagarakunta kuma wata rigar siliki mai wuyar sha'ani, sai mai magana da yawun jam'iyyar hamayya ta ADC ya ce.
Ba kulli ba ne gagarakunta, kawai abin da aka samu ita gwamnatin ba ta ma san menene matsala ba. Idan aka samu gwamnatin da ta san me matsalar tsaron ta dai abin ba ta yaƙa da gaske, to ina tabbatar maka cewa wannan matsalar cikin ƙanƙanin lokaci ba ta ƙoƙari a Najeriya. Na farko ya kamata a ce akwai wadatattun kayan aiki a wajen waɗannan 'yan sanda.
Da wannan jami'an tsaron na sojoji na sama da na ƙasa. Na biyu, ya kamata a ce kuɗin da ake ba su a matsayin albashi ma ya ihe su ya ɗauki nauyin rayuwarsu da ta 'ya'yansu. Na uku, ya kamata a ce duk bayan lokaci zuwa lokaci ana ba su horo mai inganci. Tukuna abu magana cewa ya kamata a ce jami'an tsaron su linka adadin wanda muke tare da su yanzu a Najeriya.
Sai dai kuma yayin da muka tuntuɓi Daniel Bwala, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana zarge-zargen na jam'iyyar hamayya ta ADC da cewa ƙaiƙayin baki ne kawai irin na waɗanda ba sa ganin zarau sai sun tsinka.
Wanda dai yana saurara abubuwan da ke faru a Najeriya kuma yana duba abubuwan da ya faru zai gane cewa wannan matsalar da muke da shi a ƙasar nan yana nan babba fiye da abin da mutane suke tunani. Magana akan ce ko muna ba da mutanen bandit ko ba ma ba da ma bandit kuɗi. The record is clear, kuma abubuwan da gwamnati ta faɗa based on yadda ake rescue yaran daga hannun mutanen bandit ɗin an faɗa. Komin da gwamnati ya kamata ya yi, ya yi make sure Najeriya mutane da ya safer ko kuma wanda aka kama su a karɓe su, shine aikin da gwamnati ya yi.
Hankalin 'yan Najeriya dai yanzu ya karkata ne ga batun yaushe za a daƙile matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar sassa daban-daban na ƙasar, musamman ma yankin arewacinta, ko a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ake buƙata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har wa yau akan matsalar tsaron ta Najeriya, Majalisar Dattawan Ƙasar ta ayyana garkuwa da mutane a matsayin wani nau'i na ta'addanci tare da ba da shawarar hukuncin kisa ga masu aikata laifin ba tare da zaɓin tara ko yiwuwar yafe laifin ba. Ƙudirin da ya biyo bayan muhawara mai zafi da aka shafe sa'o'i ana yi ne sakamakon ƙaruwar satar jama'a a ƙasar ta Najeriya a baya-bayan nan. Sanata Muhammad Ali Ndume, ɗan Majalisar Dattawan Najeriya ne, ya yi mun ƙarin bayani.
To karin bayani shine kai ma kowa ma a Najeriya da ya sani cewa matsalan 'yan ta'adda da 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane ko kuma masu sata mutane karuwa yake yi. Yanzu haka ɗin nan daga nan arewa har abin da ya kama har ya je Kwara da Niger da wayansu wurare ko a ina a arewa musamman za ka je an sace mutane ta nan ko ta can. To ya zama kamar abun kasuwanci, kuma mutane da yawa wayansu masu rasa rayansu a hannayen wayannan 'yan ta'adda. Saboda haka duba doka ɗin da a gyara shi ya zamanto cewa an ɗauki kwakwaran matakai ko kuma punishment wanda zai hana mutane, wato abu ne wanda muka ga dole majalisa ta yi, shi yasa muka yi haka. Kuma da fatan akan cewa wannan ɗin zai taimaka ko kuma ya kawo ƙarshen irin mutane suna sata mutane, sa'an nan kuma in ya yawa a ce masu an yi hukuncin a prison ko kuma wani an ɗauki wani mataki wanda ba mai kwakwara ba, shi yasa har yanzu abun yana ci gaba.
To me yasa da can ba ku ɗauki wannan mataki ba?
Ai to da can bamu da wannan matsala. In ka duba kwanakin baya, wato maganan ta'adda ma babu shi a Najeriya, sabon abu ne. Saboda haka idan wayansu abubuwa sun fara faruwa, dole a ɗauki matakan da za kwakwaran matakai wanda zai hana irin wayannan abubuwa. Shine dai abun da majalisa take yi. In dai kuma an bari akan cewa kawai in kai wani laifi irin wannan ɗin mai zafi a ce an baka shekara 10 ko shekara 5 ko shekara 6 ka tafi, wannan ba zai sa mutane su daina ba in sun duba akan cewa akwai riba a cikin abun.
To amma ba ka ganin kila za a ce kun riga kun makara idan aka kalli yadda.
Mu dinga bibiyan abun da yake faruwa don kuma mu gyara dokan yadda zai kawo zai maganta. Amma har yanzu sai shugaban kasa ya amince da shi, ya sa hannu a cikin dokan tukuna kamin ta zamanto za a iya aiwatar da shi.
Muhammad Ali Ndume, ɗan majalisar dattawan Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 16 a tsakuwar ta Dawakin Kudin jihar Kano a Najeriya, ka kuma yake a Bakin Burji da ke jamhuriyar Nijar. Ana sauraron sashen Hausa ne na BBC. To gaba a cikin shirin za a ji sukar da ake kan rufe makarantu da ake a Najeriya saboda matsalar tsaro. To yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda babbar kotun Yamai ta shirya wani taro na wayar da kan al'umma game da tsarin shari'a na ƙasar. Makasudin taron da ya shine al'umma ba a su fahimci yadda tsarin shari'a yake tafiya ta hanyar ba mahalatta damar yin tambayoyi da tattaunawa kai tsaye da masu ruwa da tsaki a fannin wato don ganar da su cewa kotu fa ba wurin tsoro ba ne.
Bincike dai ya gano cewa mafi akasarin jama'a a ƙasar ta Nijar na tsoron zuwa kotu, ko da kuwa abin da zai kai su ba shi da nasaba da shari'a ko hukunci. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Galibin 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na jin tsoron zuwa kotu hatta kan harkokin da suka shafi neman takardu da sauransu, saboda wasu dalilai masu sarƙaƙiya kamar rashin 'yancin kai na shari'a da cin hanci da rashawa, jahilci da sarƙaƙƙiyar tsarin shari'a kan shi wanda ke sa ya zama abin tsoro ga 'yan ƙasa, musamman masu rauni. Don magance wannan matsala ce babbar kotun ta Yamai ta ware yinin jiya inda ta buɗe ƙofofinta ga masu neman su gane yadda tsarin yake tafiya. Bala Sabo Shamsuddin na daga cikin waɗanda suka shirya taron, ya bayyana mana dalilin su na gayyato al'ummar zuwa kotun, yana cewa.
Ƙasan mu na Nijar mutane da yawa suna tsoron kotu. Yau idan an ce ma mutum kotu zaka tahi, duk hankalin ka tashi zai yi. Yau ko takardar aihuwa ka zo nema kotu ko kuma nationality ko wani takarda da ko an na tsammanin cewa an zo da an rihe ko da wata shari'a. A ke ba haka ba ne ba, ita kotu tana nan ne dan jama'a. Tana nan ne kamar yadda yau in na tashi zan tayya école in yi karatu, hakan in na tashi zan iya ta kotu. Kotu wuri ne kamar yau in na tashi zan in ban da lahiya zan taya likita. Kenan shi yasa to muka ce lalle an yi lissafi mun ga wannan abun mutane ba su gane menene aikin kotu da sauransu, muka ce to lalle yana da kyau ake a yi waƙa journée ake cewa journée porte ouverte a Faransanci kenan, da a tattaro jama'a don su zo su gane cewa buɗe musu kanu su gane cewa aikin kowa da ko a cikin kotu.
Sau da yawa mutane kan soki tsarin kotuna saboda rashin sani. Tunanin da Madam Dauda Hinsa Fati ta ƙungiyar Idilo da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ke cewa lokaci yayi na a kawar da wannan tunani.
To mu muna so ne mutane su gane da justice ba wajen tsoro ba ne. Waje ne da kake iya zauwa in kana da problem ko kake iya zauwa ma ka tambaya ka samu sani. Tunda wanda yake da sani in yana cikin matsaloli ya san ma ta ina zai bi a samu a ɗauke mishi matsalar shi.
Wasu ɗalibai da suka halarci taron sun ce sun gamsu da abin da suka ji.
Na gane yadda suke aiki, na gani stand in parquet na procureur. Bayan shi na gani stand in alƙalin shari'a, ya kutanta muna kakani haraka take yi tsakanin shi da juji in shari'a da juji mai bincike da wanda yake ba da magana ƙarshe.
Wannan porte ouverte ɗin da aka yi gaskiya abu ne da ke sa kan étudiant da yawa ya waye, ba ma étudiant kaɗai ba, har wanda suka fara aiki ma kansu zai waye akan harkar shari'a da sauransu. Akwai wata tambaya da na yi a harkar lauya, an kwatanta mini kuma na gane. Na gane tunda na samu fahimta.
Al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai sun gwammace su koma bin tsarin shari'a na gargajiya don warware matsalolinsu na shari'a. Matsaloli kaɗan ne ke isa tsarin shari'a na zamani. Rashin karatu da rashin fahimtar dokokin shari'a suna nisanta jama'a daga tsarin shari'a. Bugu da ƙari kuma ƙayyadaddun tsarurrukan da makamantansu na iya sa tsarin ya zama mai ban tsoro ga al'umma.
Cima'ila Yusufu kenan da wannan rahoto. To ana ci gaba da samun karuwar juyin mulkin soshi dai a Afirka, wani abu da masana ke gargaɗi na ƙasar dimokradiyyar nahiyar. Karɓa iko da sojoji suka yi a Gini Bissau a baya-bayan nan ya sa yawan ƙasashe da aka yi juyin mulki a nahiyar Afirka ya kai 10 cikin shekara 5. Dr. Mahadi Abba shine shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yolan jihar Adamawa a Najeriya, ya kuma shaida Imam Sale yadda yake kallon lamarin.
Abubuwan da ke faruwa shine, na farko akwai rashin adalci ga mahukunta, wato mutanen da suke cikin gwamnati sun rasa tabbatar da adalci ga talakawa gaba ɗaya a lokacin da suke mulki. Na biyu akwai abin da rashin iya mulkin da kanta. Wato mutane da dama sun samu mulki amma ba su iya sarrafa wannan mulkin yadda zai tabbatar da kowa ya samu abin da yake buƙata ba, shi wanda yake mulki har da talakawansa. To rashin iya wannan ma yana haddasa kawo barazana ga dimokuraɗiyya. Akwai kuma rashin gudanar da zaɓe mai inganci. Sau da dama ana yin zaɓe a ƙasashenmu na Afirka, za ka gani gwamnati tana amfani da ƙarfi da ya na gwamnati, su yi amfani da sojoji da kuma 'yan sanda su tabbatar gwamnatin mai ci ta dawo da ƙarfi da yaji, inda talakawa suka yi zaɓe daban, abinda su kuma za su ayyanar a daban. To wannan shi ma yana daga cikin abin da yake jawo a samu wannan tashin hankali har ma ya kai ga wannan sojoji su karɓi mulki.
Kamar wace irin illa wannan yake da ita ga demokuraɗiyya?
Illa kan yana nan da dama kuma yana mai da dimokuraɗiyya baya sosai. Wato kaga dimokuraɗiyya ɗin nan abu ne da ake cewa tana girma ne a hankali.
Wato renanta ake yi.
Duk lokacin da ake samu.
Renata ake har yanzu ko ita Amerika yana maganan nan ana samun matsala wani lokaci ɗaya biyu, amma tun da dimokuraɗiyyar ta tabbata a wurinsu, za ka gani institution ɗin su duk sun girma, ta san yadda za in an samu matsala akwai yadda za a yi gyaranta. Mu kuma a nan Afirka rashin samun wannan abun an ɗabbaka shi shekaru da dama yake kawo wannan rigingimu. Sai ka ga mutum rashin haƙurinsa don ya yi haƙuri da lokaci kaɗan amma ba zai iya yi ba. To wannan duk rashin tabbatar da dimokuraɗiyyar na wani zuwa wani lokaci ne. Da mun a tabbatar da dimokuraɗiyyar nan shekara 50 zuwa 100, mu ma za mu ɗauki turbar tafiyar wanda sojoji ba za su karɓi mulki ba.
Haɗarin abin da ke faruwa a yanzu ya tsaya ne akan su iya waɗannan ƙasashe da aka yi juyin mulkin nan ko kuwa a ya kai har ga waɗanda ba a yi ba?
Amma ai ba zai tsaya wurin ba, wannan abun yawo yake kamar iska, cikin iska yake, kamar ciwo ne wanda muke kira contagious disease da turanci, yana yawo. Don haka inda ya faru da ɗan uwanka sai ka zuba mana ka ruwa ka yi gera.
Yanzu su ragowar ƙasashen waɗanne matakai ya kamata su ɗauka don kiyaye aukuwar irin wannan al'amari?
Mataki na farko, su tabbatar an yi wa talakawa adalci gaba ɗaya duk inda suke. In an zo zaɓe kuma a tabbatar da an yi zaɓe sahihi wanda mutane suka zaɓa shi in ya ci zaɓe a bashi mulkin nan. Kada a yi amfani da ƙarfi na gwamnati, wato a tunzura mutane a yi amfani da ƙarfin soja da na ɗan sanda su ɗauki su karɓi mulki da ƙarfi da yaji hannun talaka. Wannan ba zai taimaka musu ba.
Dr. Mahadi Abba kenan, shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa na Jami'ar Modibbo Adama a Yolan, jihar Adamawan Najeriya. To har wa yau a Najeriya dai, ƙungiyar muryar matan arewacin ƙasar mai suna View ta soki matakin gwamnatin tarayya da na jihohi na rufe makarantu a jihohin Kebbi da Gombe da Neja da sauransu sakamakon yawaitar hararen da ake samu da kuma wato satar ɗaliban da ake yi. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce rufe makarantun manuniya ce ta gazawar gwamnati ta fuskar tsaro, tare da gargaɗin cewa hakan zai ƙara haifar da gibi a fannin ilimi musamman ma ga 'ya'ya mata. Dr. Mairo Mandara ɗaya ce daga cikin jagororin ƙungiyar, ta kuma yi wa Ahmed Kabo Idris ƙarin bayani.
Yadda ake ta satan yara kamar wannan wanda ya faru kwanan nan ɗinnan na Kebbi. Waɗannan abubuwa ya nuna cewa an yi sakaci sosai sosai. Shine muka kira ga gwamnati da cewa lalle lalle a ƙara tsaro a makarantu. Muka kira ma gwamnati cewa ma'aikatan tsaro ba manyan mutane ya kamata su je suna gadi ba, ya kamata ne suna tsaron makarantu musamman na 'ya'ya mata. Kuma muka kira cewa a je kawai a kulle makaranta ba shi bane ba, saboda duk 'ya'yan manya ba makarantar gwamnati.
To gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar inda za mu ji matakan da ake ɗauka na yaƙi da gobarar daji. To nan gaba a yau Alhamis ne Majalisar Dokokin Turai za ta kaɗa ƙuri'a kan wani ƙuduri da ke kira wato ga hukumar tarayyar Turai da ta dakatar da tallafin kai tsaye ga hukumomin Tanzania bayan kisan gillar da aka yi bayan zaɓe da kuma take haƙƙin ɗan adam a ƙasar. Wani daftarin ƙuduri da aka raba a jiya Laraba ya ce Majalisar Dokokin tana ɗaukar zaɓen a matsayin wanda aka tafka magudi a cikinsa. Ga rahoton Imam Saleh.
A cikin daftarin ƙudurin dai, 'yan majalisar dokokin Turan sun yi kira ga gwamnatin Tanzania ta soma tattaunawa da 'yan hamayya da ƙungiyoyin fararen hula da waɗanda aka take wa haƙƙi da kuma shirya gudanar da wani sabon sahihin zaɓe. Ta kuma yi kira da a kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da kama 'yan hamayya da masu zanga-zanga da 'yan jarida da masu kare haƙƙin ɗan adam ba tare da wani dalili ba, kana a kuma saki waɗanda ake tsare da su ba bisa ƙa'ida ba yanzu haka. Rahotanni daban-daban sun bayyana cewa an kashe ɗaruruwan mutane bayan zaɓen shugaban ƙasar na baya-bayan nan da aka gudanar a ranar 29 ga watan Oktoba. Ƙuri'ar da majalisar ta shirya dai za ta yi kira ga ƙasashe mambobin EU da su karkatar da taimakon da suke ba wa gwamnatin Tanzania zuwa ga ƙungiyoyin agaji masu zaman kansu da na kare haƙƙin ɗan adam da kuma 'yan jarida. Kana shawarwarin sun ƙunshi neman a yi Allah wadai da tsare shugaban 'yan adawa Tundu Lissu ba bisa ƙa'ida ba da kuma sakin sanan take. Lissu dai na fuskantar tuhume-tuhumen cin amanar ƙasa, wani abu da ka iya sawa ya fuskanci hukuncin kisa idan har aka kama shi da laifi. Kana majalisar ta yi kira ga ƙasashen da ke cikin ƙungiyar da su duba yiwuwar sanya takunkumi kan waɗanda ke da alhakin take haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta Tanzania.
A gaida Imam Sale. To sai kuma jamhuriyar Nijar, inda hukumomi a jihar Diffa tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi gami da wakilan al'umma suka ƙaddamar da aikin rigakafin wutar dajin da jihar ke fama da ita.
A kowace shekara dai a irin wannan lokaci na sanyi ake fuskantar wannan matsala ta wutar daji da ke laƙume dubban ekoki, lamarin da ke haifar da matsalar ƙarancin abincin dabbobi. Kuwa shekarar da ta gabata jihar ta fuskanci bala'in gobarar daji mafi muni da ta laƙume dazuka da dama. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Yankin Difa na Jamhuriyar Nijar na fuskantar tashin gobarar daji da dama, musamman a irin wannan lokaci na sanyi. Kuma a kowace shekara tashin gobarar dajin na lalata dubban ekoki na kiwo, lamarin da ke haifar da barazana ga dabbobi da kuma makiyaya. Abdullahi Nino Gajango, shugaban ƙungiyar manoma da makiyaya ne na jihar Diffa, ya kuka da wannan matsala yana cewa.
A lokacin da muke ciki wannan lokacin ɗari ne, duk inda mutane suka zamna sai sun yi amfani da wuta wajen su ma ɗumama jikinsu, wajen ma su dafa shayinsu, wajen ma su dafa abincinsu a cikin tafiya wani abu akwai wannan. Kuma duk wanda yake zamne daji in ba ya kula ba, lalle a cikin waɗannan halin da muke ciki zai tsinci kanci a cikin wannan na haddasa wutan daji. Cikin ƙasanmu dama muna koke-koke da itashe da yawa sun mutu, gashi sahara ce take kawo kai tana amshe duk wuraren da ciyawa take fita, duk wuraren da mutane suke zamne. Wannan matsala akwai ta a Diffa.
Domin magance wannan matsala ne aka kaddamar da wani aiki na yaƙi da gobarar daji a Diffa ta hanyar yin shinge, wayar da kan jama'a da kuma ƙarfafa ƙarfin al'umma. Kamar yadda Kanal Maliki Alhuza, shugaban hukumar ma'aikatar kare ruwa da gandun daji na jihar Diffa yake cewa.
Wato yau mun zo nan muka buɗe aiki na noma hanyoyi na rigakafin hutan daji. Wato shekara abinda an ka sani ne shekara da shekaru ne nan, duk shekarar da ta yi da kyau in ciyawa ya bunƙasa akan fuskanci hutan daji. Ko shekara akan fuskanci hutan daji. Kamar munan yanzu bara eka 4,000 da ciyawa da huta ya ci na ciyawa. Wannan ya kawo cikas ƙwarai saboda abincin dabbobin duk ya ci. Don shi yasa bana da sauri amma muka samu proje wannan Fasiba ya taho da niyyar ya buɗe wato kilomitar 100.